Albishir ga ma'abota cin shinkafa gangariya wato Jamila. Farashin ya sauko da ₦10,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano, inda a wannan mako ake saidawa ₦100,000 daga ₦110,000 na makon jiya. Haka zalika a kasuwar Saminaka da ke jihar Kaduna rage aka samu har na ₦15,000 a wannan sati. A wancan sati ₦110,000 ake sayarwa, amma a satin nan ₦95,000 ake saida buhun shinkafa 'yar gida. Sai babbar kasuwar kayan hatsi da ke yankin kudancin Najeriya, ma'ana Mile 12 ta jihar Legas, inda kuɗinta yake a ₦100,000. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina, farashin na makon nan ya fara ne daga ₦80,000 har zuwa ₦98,000. Amma a jihohin Adamawa da Katsina, musamman a kasuwar zamani ta jihar Adamawa da Mai Aduwa ta jihar Katsina, ₦90,000 ake ci gaba da sayar da buhun. A ɓangaren shinkafar waje musamman Thailand, ₦70,000 ake sayar da buhunta a kasuwar Ɗandume jihar Katsina da kasuwar zamani ta jihar Adamawa, sai kuma kasuwar Mile 12 da ke jihar Legas. Haka dai aka saida a baya. Sai kasuwar Dawanau ta jihar Kano da ake saida buhun kan ₦59,000 a tsawon makonni. Farashin buhun wake ma ya ragu da ₦5,000 a kasuwar Dawanau jihar Kano. A satin da ya wuce ₦80,000 cif ake sayarwa. Sai dai a makon nan ₦75,000 ake saidawa. Ita kuwa kasuwar Saminaka na jihar Kaduna ₦75,000 ne kuɗinsa, bayan ₦70,000 na makon da ya shuɗe. Idan muka juya zuwa kasuwar Ɗandume ta jihar Katsina, ₦70,000 zuwa ₦76,000 ake sayar da buhun waken. Sai kasuwar Mai Aduwa a jihar Katsinan ake sai da buhun ₦85,000 zuwa ₦87,000 bayan ₦85,000 da aka saida a baya. ₦80,000, 85 zuwa ₦90,000 ake sayar da buhun wake a wannan sati da wanda ya gabata a kasuwar zamani ta jihar Adamawa. Waken ya fi tsada a kasuwar Mile 12 International ta Lagos wadda ake sayar da buhun kan ₦120,000. To amma a ɓangaren taliyar spaghetti, farashin bai motsa ba saboda har yanzu ₦13,500 ake sayar da katan ɗin a kasuwannin jihohin Adamawa da Kaduna, musamman a kasuwar zamani a Adamawa da kasuwar Saminaka jihar Kaduna. A kasuwar Dawanau jihar Kano farashin yake a ₦12,500, kuma ma dai ita ce mafi sauƙin farashi. Sai Mai Aduwa jihar Katsina, farashin ke farawa daga ₦14,500 zuwa ₦15,000. Amma dai farashin ya fi tsada a kasuwar Mile 12 jihar Legas wadda ake sayarwa ₦15,500. To a wannan karo dai bari mu karkare da farashin masara, wacce farashin na ₦40,000 ke ci gaba da jan akalarsa a kasuwar Mile 12 ta jihar Legas. Hakanan a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina har yanzu ₦34,000 ne kuɗinta. A kasuwar zamani ta jihar Adamawa da kasuwar Dawanau jihar Kano ₦30,000 ake saidawa. Farashin ya fara ne da ₦26,500 zuwa 28,000 a kasuwar Ɗandume jihar Katsina. Sai dai farashin ya fi sauƙi a kasuwar Saminaka jihar Kaduna da ake saidawa ₦26,000. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.